Sai wani yake yana son ƙarin bayani kan hadisin da yake cewar an halicci Annabi Adam akan zira'i 60, kuma babu wata halitta da za ta zo bayansa ta fi shi girma. Ya ce kuma ga ayoyi da Allah subhanahu wataala yake da girman halittar Samudawa da Adawa, da kuya alaƙar girman halittar tasu da mutanen Annabi Nuhu tun da ya zo kafin Samudawa.
To menene yake nuna Samudawan sun fi zira'i 60? Ni ban san wata aya a Alƙur'ani da ta nuna Samudawa sun fi Annabi Adam tsawo ba, ko sun fi shi. Allah da ya sifanta su da irama zatul imad. Wannan shine aka sifanta su da ƙarfi, cewa suna da ƙarfi, alladhina jabu sakhra bil wad. Amma babu wata aya ko wani hadisi da ya nuna cewa sun fi Annabi Adam. A iskalin da wasu suke kawowa a waɗanda suke so su ƙaryata hadisin, tunda akwai masu ƙaryata hadisin cewa ya saba wa ilimin zamani wanda yake aka gina shi akan haƙe-haƙen abubuwan da suke ƙarƙashin ƙasa, har yanzu ba a haƙo wani mutum ɗan adam wanda ya yi wannan tsawon ba, wanda yake nuna cewa hadisin ƙarya ne ba gaskiya ba. Hadisi yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisi ne ingantacce, malamai sun inganta shi. Amma dai waɗanda suka ɗaukar wa kansu a nauyin sai sun ƙaryata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa ilimin zamani ya nuna ba a taɓa samun har yanzu tone-tonen ƙasa da ake ba a tono wani mutum wanda tsawon shi ya kai 60 zira'an ba. Saboda haka suna ganin cewa wannan ba gaskiya ba ne. Kuma Samudawa da Adawa suna kusa da Annabi Adam alaihi salam a faɗar su, tunda babu wani tarihi da yake nuna cewa akwai kusanci tsakanin Ada da Samudawa da Annabi Adam alaihi salam, cewa an same su abubuwan da aka samu na haƙe-haƙe da gidaje da sauransu yana nuna cewa halittarsu irin tamu ne. Amma kuma hadisin ya ce ba a gobe gushe ba ana raguwa har zuwa yau, wato har zuwa lokacin da Annabi yake maganar. Sai ce to ko dai ya zanto hadisin ba gaskiya ba ne, ko kuma a'a tun daga zamanin Samudawa halittar ta dawo daidai da irin tamu. To duk wannan kama kama ne, ba kuma inda aka nuna cewa wannan haƙe-haƙe shine kawai hanyar da za a tabbatar da abu a ilimance. Wannan haƙe-haƙe wata hanya ce guda ɗaya, amma kuma mu a wajen mu muminai labarin Allah da manzansa su ma hanya ce da tafi kowace ma hanya tabbatar da gaskiya. Domin haƙe-haƙe shine abinda kawai kai ka kai gare shi, idan ka kai ka gare shi, ba ko ba lalle bane Allah ya bayyana maka komai. Allah subhanahu wataala ya ɓoye abubuwa da yawa ba a san su ba, sai dai a yi ta kama kame. Kabarburan annabawa duk ba annabawa na bayan ƙasa suka rayu, kuma a nan aka binne su. Mina khalaqnakum wa fiha nu'idukum, nan aka bibbinne su. Amma har yanzu ba wani wanda zai ce ya tono kabarin wani annabi a cikin tone-tonen da ake. Allah ya aiko annaba da yawa, amma ba a taɓa tono kabarin. Kuma Allah annabi sallallahu alaihi ya gaya mana cewa annabawan nan ƙasa Allah ya haramta mata cin jikinsu. To da a ce hanyar da za a iya tabbatar da ilimi ita ce kawai hanyar tone-tone, sai wani ya zo ce wannan maganar ma da annabi ya faɗa ba gaskiya ba ce, don tunda ake haƙe-haƙe da tone-tone ba a tono wani mutum da aka samu jikinsa yana nan yadda yake ba, bari a ce ga wani annabi daga cikin annabawan Allah da Allah ya haramta ƙasa ta ci jikinsu. Sai ce to kaga wannan, a ce sai a ce to kaga wannan ƙarya ne, saboda duka wanda ake tonowa ƙasa ta cinye jikinsu. Da gaskiya ne da wata rana tunda an bi an yi haƙe-haƙe a guraren da aka san cewa wasu al'ummu a da sun rayu a gurin, kuma ba a tono wani mutum mai cikakken halittarsa ba kamar yadda Allah ya yi shi, ba a samu ba. To sai a ƙaryata wannan maganar ma, a ce annabawa ƙasa tana cinye su, da haka ba wanda ƙasa take bari. To mu ne muna da abin da muka yi imani da shi na cewa shine mafi ingancin hanyar samun ilimi, shine labarin Allah da manzansa. Allah zai ba mu labari, muna da yaƙini, ba mu da shakka ko na sisin ko cewa wannan labarin da Allah ya bayar gaskiya ne, sawa'un iliminmu na zamani ya kai gare shi ko bai kai gare shi ba. Ilimin da Allah ya bayar ta hanyar wahayi ya fi inganci mu a gurinmu. Allah subhanahu wata'ala ya cewa yau ma utitu min al-ilmi illa qalila, ko mutane dan ilimin da aka ba ku dan kankani ne, dan kankani ne. Saboda haka abin da ka dan sani shine wannan kake takwame da shi cewa zaka kore abin da Allah subhanahu wata'ala ya bada labarin sa. Antum a'lamu amillah, ko kuka fi Allah ya ilimi? Saka Allah subhanahu wataala ya ɓoye abubuwa da yawa dan adam bai san su ba. Da yawa wasu abubuwa yanzu da dan adam yake gana shekaru ɗaruruwa dan adam bai san da su ba. Saboda haka shi ma anan din zai bar wasu abubuwa da yawa ya tafi, wanda daga baya wasu kuma za su zo su san su.
Saboda haka dan kasancewar bai tono wani mutum mai tsawo sittuna zira'an bai ce ƙarya aka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, daidai yake da ya ƙaryata cewa ƙasa ba ta cin kabarin annabawa, ya ce ai shi ba a tono har yanzu wani mutum mai lafiyayyen jiki da ya rayu a cikin wasu ɗaruruwan ko dubunnan shekaru wanda zai tabbatar da maganar, ya ƙaryata wannan. Saboda haka duk wannan magana ce wacce ke ba ta da inganci. Akwai wani mutum da yake halakar da jama'a, ana ce da shi Adnan Ibrahim, wani mutumin Siriya ne, yana ƙasar Turai. Duk shi yake kawo waɗannan abubuwa wanda shi yake jan da yawa daga cikin matasa zuwa ga ilhadi, wato ƙaryata samuwar Allah da ƙaryata samuwar annabawa da ƙaryata gaba ɗaya ma addini duka. Saboda zai riƙa kawo waɗannan shubuhohi da sunan wai yana so ya tashi hadisi. Saboda haka sai ya ƙaryata hadisi, ya ce in aka haɗa shi da science ba zai tafi da science ba. Saboda haka sai ya ƙaryata. Da haka har wasu da yawa daga cikin matasa Laraba da suke sauraron sa suka shiga ma ƙaryata addinin duka, suka ƙaryata Alƙur'ani, suka ƙaryata samuwar Allah ma gaba ɗaya. To abin da dama wannan ilhadi, wato wannan inhirafi, karkacewa hanyar Allah, abin da yake haifarwa shine zai ja mutum zuwa ga ilhadi ne ma gaba ɗaya. Gaba ɗaya addinin ma zai ƙaryata shi, tunda kaga da haka da haka ka ƙaryata wannan hadisin, ka ƙaryata wannan hadisin, ka ƙaryata wancan hadisin, ba tare da wata hujja ba, kawai sai da hujjar hankalinka da wani ilimi na zamani da ɗan adam yanzu yake tunƙaho da shi. Amma ya manta cewa ilimin Allah ya fi ƙarfin wannan, kuma ya ce ku ɗan ilimi kaɗan aka baku. Abinda zai nuna maka cewa ilimi kaɗan aka baka shine kullum ilimin naka karuwa yake. Ashe kaga abinda aka baka ashe ba duka aka baka ba. Inda an baka duka to da ilimin ka ba zai ƙara karuwa ba. Amma kowa ya san cewa ilimin ɗan adam na sanin harkar duniya kullum karuwa yake, wanda yake nuna cewa ashe akwai da abin da yake karuwa, ashe baka kure shi ba. To maganar Allah take nuna cewa wa ma utitu min ilmi illa qalila. Shekara 100 baya abin da aka sani yanzu ya karu da wani kaso mai yawa. To haka nan shekara 100 gaba, haka nan wata 100 in duniya za ta kai wannan lokaci, haka dai za su yi, za a ilimin ɗan adam ɗin zai ta ƙara faɗi, wanda yake nuna cewa ashe kaga kaɗan aka baka, kaɗan aka baka. Lokacin da aya ta sauka wa ma utitu min ilmi illa qalila, duk waɗannan abubuwan da na zamani da ake tunƙaho da su duk ba su bayyana ga ɗan adam ba. Saboda haka gaba kuma suka yi ta bayyana, to haka gaba ma za su bayyana. Saboda haka Allah yake cewa zalika mablaghuhum min al-ilm, abinda kake takama da shi na ilimi iyakarsa kenan. Ilimin Allah yana da faɗi, wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma, komai Allah ilimin sa ya kewaye da shi. Na'am.